Wannan tambayarsa malamin nan da yake yi, ya ce mun yi bayani akan cewa ita sallar walaha ana yin ta raka'a 8, shine mafi yawan raka'o'inta kamar yadda malam ya ce, amma ana iya yin 6, ana iya yin 4. Wannan shine abin da duka malamai suka tabbatar, amma ba a yin raka'a 2 a walaha. To malam ya ce shi malamin nan ta shi bawan Allah tambayar da yake yi cewa karatuttukan da ake yi a sallar walaha me da me ake karantawa ko? Yawwa, to ita sallar walaha ana yin ta, amma sunna ne ta tabbatar da faqra umma ta yassara min alquran, kawai ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani, amma ba a keɓance wasu surori da aka ce za a karanta mata ba. Don haka idan ka samu dama kana da hadda, to sai ka yago dukkan inda ka so a alƙur'ani, domin alƙur'ani kowace sura ma ta karatu a sallah ce, kowace sallah ana kowace sura ana iya karantawa. Amma kuma idan mutum ba shi da hadda, to sai ya ɗauki iya surorin da ya san ya iya, sai ya karanta su a cikin sallar walaha. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar za a iya karantawa a cikin sallar walaha. Wannan shine insha Allah. Amin.